الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mai girma dagacin Tokarawa, Malam Ismaila Usman, mai girma babban limamin masallacin Juma'a na Tokarawa, shugabannin wannan kwamiti da sauran al'ummar da suke wannan guri, mafiya girma a wannan guri, waɗannan marayu da muka taru don su, da dukkanin al'umma, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Lahadi, 14 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacce ta zo daidai da 24 ga watan uku, shekara 2024 miladiya. Mun taru a wannan guri domin raba kayayyaki na tallafi wanda wannan kwamiti ya gabatar da taro, ya nemi alfarmar al'umma suka taimaka domin tallafa wa waɗannan marayu da muke da su a wannan yanki. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci akan abin da muka sa a gaba, ya sa kuma mu yi taron lafiya mu gama lafiya. Kai tsaye zan gayyaci shugaban wannan kwamiti, Injiniya Ibrahim Yakubu, ɗan masanin Tokarawa, domin ya gabatar da jawabinsa a daidai wannan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma dagaci, uban ƙasa, ubanmu, babban limamin wannan masallaci, wakilin dagaci kuma mai unguwa, masu unguwanni da muke tare da su a wannan guri, ‘yan uwana a ‘yan wannan kwamati na wannan asusu na marayu na Tokarawa, waɗanda muka haɗu don su, ‘ya'yanmu waɗanda za a yi wannan rabo don su, iyayensu mata da sauran jama'a, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon haɗa wannan zama don mu ga mun ba da kaso da ya kamata mu bayar na daga abin da mutane suka ba mu a wannan guri. Ba abin da za mu yi Allah sai godiya da irin yadda mutane suka amince da mu, suka ba mu amana don mu isar da ita a gare su. Allah ya dafa mana, ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da muka ɗauka. Ba zan tsaya ba sai na jaddada godiya a gare mu ta ƙoƙarin da iyayen nan namu suke yi ba dare ba rana, da jan hankalin mutane da suke yi cewar duk abin da aka bamu ana kyautata mana zato a kansa. In na tuna irin wannan nauyi, nakan ji nauyinsu. Duk abin da yake gabana in haƙura in ga cewa an ga me za a aiwatar akan wannan aiki. Babban abin da za yi wa Allah godiya shine tunda muka soma wannan aiki, lafiyar mu ma kamar ƙaruwa ta yi tsakani da Allah. Irin jance-jancen da muke ɗan samu, cikin ikon Allah in har an sa wannan za a zo a zauna ko da daddare ko da rana ko da safe, cikin ikon Allah sai ka ga mafi yawa an samu zuwa don aiwatar da wannan aiki. Ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Kuma mun yi iya abin da za mu iya yi, muna kuma ko da yaushe a jira muke har.
Hanya ko ƙofar mu ta neman taimako a buɗe take. A zuwa wannan lokacin har zuwa yanzu da safiyan nan ba daina kawo mana kaya don baiwa waɗannan yara ba. So mun tabbatar ba wani abu bane, amincewa da su manyan mu suke da mu akan wannan ita ce ta sa sauran jama'a suka amince da mu, saboda haka suke kawo mana wannan amana. Babban kiran da zan yi ga su iyaye na waɗannan marayu, a dubi Allah, a yi abin da ya kamata. Yaran nan ana taimakawa ne domin a rage muku nauyin da yake kanku, domin duk abin da za mu ba ku ba wani abu ne wanda ya kai ya kawo ba. Ku kuke zama da yaran nan ba dare ba rana. To babban abin shine a tsaya a ga an yi abin da ya kamata a kan yaran nan, a kula da karatunsu. Ƙofar mu a buɗe take ko dare ko rana, wanda duk yake da wata matsala akan makaranta mun ce a zo a rinƙa gaya mana. Sai da haka baki da dalili da za ki rinƙa hana yaro ko yarinyarki zuwa makaranta. Allah ne ya san me za su zama. Da yawa sun waɗanda suka taso a wannan harkar cewa sun rasa iyayensu maza sun zama wani abu a ƙasa baki ɗaya. Sai da haka ina kira a gare ku, ku tsaya ki dubi Allah, karatu na addini da na zamani, ki ga duk abin da zaki ki ga yaron ki ko yarinyar ki ta yi. Ke ki ci gaba da duk wahalar da zaki sha, wata rana za ki ga abin da baki taɓa tunani ba. Saboda haka ba wani dalili da za a bar yara dan a ce su marayu ne a ƙi tura su makaranta, bayan kuma ga wasu can bayan Allah sun tsaya akan cewar kowane abu ake ciki akan yaran ko akan karatunsu ana ƙoƙarin bi. Allah ya mana jagora. Waɗanda duk suka rasu suka bayyana yara, ba abin da ya rage illa mu ta musu addu'a, Allah ya gafarta musu. Yaran nan Allah ya musu albarka, su zama su ma wata rana su suke kawo irin abin da ake rabawa a yanzu. Wannan ba zai samu ba sai da ƙoƙarin ku. Allah ya mana jagora baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, wannan zama ne na mu bewa waɗanda ya kamata mu ba su abin da Allah ya sa rabansu ne, ba abu ne na dogon bayanai ba, amma dai abin daɗin da yadda su manyanmu suka ba da lokacin suka zo, to dole ne mu ɗan ja mu yi maganganu akan irin waɗannan abubuwa. Saboda haka ba zan gushe ba, ina jaddada godiya ga 'yan kwamitin nan namu, waɗanda kamar wani allurai aka yi musu duk lokacin da aka ce za a yi aiki. Abin da ya kama daga shekaran jiya zuwa yau, ko in ce zuwa jiya ma banda yau, a farke buhu a raba shi, a zuba a leda a ɗaure, an farke buhu wajen guda 30 ko sama da haka, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ko da ma menene za ka yi, kuma mutane kowa ya sani ina da al'amuransa, ya haƙura da bacci, ya haƙura da duk wani abu, ya zo duk sanda aka ce za a yi wannan aiki ba gajiyawa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa sakamakon mu baki ɗaya ya zama gidan aljanna. Mu yi tawassali da abin da muke wa yaran nan da kulawa, Allah ya baiwa garin mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki da ci gaba, sannan da samun mutane waɗanda za su ci gaba da taimakawa bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum.
Jawabin shugaban kwamiti kenan, Injiniya Ibrahim Yakubu, kuma ɗan masanin Tokarawa, wanda ya gabatar a daidai wannan lokaci. Kamar yadda yake magana a cikin jawabinsa, irin yadda ɗan wannan kwamiti suka jajirce suke tafi da al'amuran wannan kwamiti bisa amana da gaskiya akan nauyin da aka ɗora musu, shi yasa kullum muke ta samun ci gaba. Na tabbatar taron da muka yi shekarar da ta wuce ba a samu abin da aka samu a wannan shekarar ba. Kuma bayan nan mukan ci gaba da samun Shigowar mutane waɗanda suke da burace-burace na taimakawa akan irin waɗannan al'amura. Ina so ma in yi amfani da wannan dama in sanar da wannan kwamiti da dukkanin mutanen da suka taru a wannan guri, akwai jagorancin wata ƙungiya wacce wasu bayin Allah Larabawa mutanen Turkiyya suke taimakawa irin waɗannan matsaloli namu na ƙasashen da muke da raunin tattalin arziki, wanda sun zo taron da muka yi na ƙaddamar da asusun tallafawa wannan kwamiti, kuma sun yi mana alƙawura da dama. Ko jiya muna magana da su, suka ce wallahi wannan kwamiti na marayu na Tokarawa yana gaba-gaba a mutanen da suke so za su taimakawa, domin duk inda suka shiga ba su tarar da inda ake da tsari irin wannan na tafi da al'amuran nan yadda suka kamata ba. Kuma ko a wannan lokacin sun so su ba da tallafi na kayan abinci, amma kullum sukan duba su waye suka fi buƙata. Duk mun san halin da Falasɗin suke ciki a wannan lokaci da kuma ƙasar Sudan, wanda dukkaninsu musulmi ne 'yan uwanmu, suna cikin wani hali wanda suke buƙatar a taimaka musu. To amma na tabbatar muku da cewar nan ba da daɗewa ba za a ga tagomashi na alkhairi da waɗannan mutane za su zo su yi mana. Kun ga abunmu ya fara wuce mutanen da suke cikin unguwa su zo su taimaka, mutanen da suke gefen mu su zo su taimaka. Gashi Allah ya taimake mu har wasu ƙungiyoyi daga ƙasashen waje waɗanda su dama sun ƙulle dukiyarsu ne ina mabuƙata suke waɗanda za a taimakawa su je su taimaka musu. A wakilin Malam Askiya Sheikh Nasir Kabara da ya zo nan, mun ji yadda ya ce sun sami ibtila'i na girgizar ƙasa. Sai ake tunanin ma a shekarar ai ba za su iya yin komai ba. Sai suka yi wa musu waya suka ce ai tallafin ma da za su bayar a wannan shekarar ya ninka ma wanda suke bayarwa a sauran shekarun da suka gabata. Kun san dalilin su? Suka ce ai in ban da wannan abubuwan da suke na tallafawa ƙasashe masu rauni, ana taimakawa talakawa, da wannan girgizar ƙasar ma da ta zo da ban san ma halin da za su shiga ba. Sun tabbatar da cewa wannan abin da suke Allah ya ba su kariya, Allah ya taƙaita musu masifar, bata zarta abin da ta same su a wannan lokacin ba. Kun ga mutane masu tunani kenan, masu hankali, masu kuma tunanin su zo su taimaka al'umma. Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya mana jagora. Kai tsaye zan gayyaci sakataren wannan kwamiti, Malam Manir, domin ya zo ya gaya mana ma nawa aka samu kuma nawa aka kashe domin siyan wayannan kayayyaki, yanzu kuma nawa muke da shi da za mu ci gaba da ɗaukan wata ɗawainiya ta waɗannan al'amura na marayu. Malam Manir, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma uban ƙasa dagacin garinmu na Tokarawa mai albarka, Malam Ismaila Usman, tare da masu unguwanninsa da 'yan majalisarsa, mai girma babanmu babban limamin Juma'a na wannan gari namu mai albarka, 'yan uwana 'yan kwamiti, iyayen marayu da marayun kansu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa za mu gabatar da bayani ɗan takaitacce akan me muka samu lokacin da muka gudanar da wannan taro, sannan kuma me muka yi da shi, sannan me muke da shi. To insha Allah za mu gabatar da shi kamar haka, wanda mun ma so mai printing nasa mu sami hard copy, to amma dai wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sai Allah ya kaddara kwamfutar da za a yi amfani da ita sai ta ɗan samu matsala, amma dai insha Allah za mu yi koda daga baya ne manyan masu ruwa da tsaki a wannan tafiya ta mu, insha Allah kuwa za mu ba shi copy insha Allah. A biyo bayan taron da muka yi na nema marayu tallafi a wannan guri mai albarka ranar 3 ga watan 3 na wannan shekara da muke ciki, an sami abubuwa kamar haka. Na farko, an samu kuɗi cash da kuma transfer lokacin da kuma bayan taron da suka kai naira 2,338,000. Wannan su ne abin da aka samu na kuɗi, naira 2,338,000.
Da muka haɗa da abin da muke da shi a asusu na kafin taron, kuɗinmu suka koma ₦2,665,655. Wannan shine abin da muke da shi jimilla. So da haka shine na farko. Sannan abu na biyu, an sami gudunmawa ta yadi leda 29, kowace leda yadi 10 ne a ciki, daga ɓangaren matan Alhaji Isa Gerawa, inda suka ba ɓangaren kwamitin iyaye mata na marayu, su kuma suka kawo mana shi. Da muka lissafa sai muka ga cewa yadi ne na maza ne kuma. Sannan muna da marayu maza 'yan shekara 12 abin da ya yi ƙasa su 170. Daga cikin 170 ɗin nan, yadin da muka samu mutum 116 zai wa kayan sallah, bisa yadda teloli suka tabbatar mana. Ƙarshe kwamiti ya zartar a ƙaro su ma na sauran, ta yadda kowanne yaro namiji shi ma zai sami kayan sallah. Saboda haka muka cire ₦70,000 muka ƙaro na sauran adadin, inda yanzu kowanne daga cikin marayunmu maza 'yan shekara 12 zuwa ƙasa su 170, kowanne insha Allah zai sallah da sabon kayan sallah kamar yadda mai uba ma zai yi. Duk da ba lallai wani mai uban ma yanayin da ake ciki shi ma ya iya ɗinka ɗansa kayan sallah ba, amma shi marayan cikin ikon Allah, Allah ya shiga lamuransa. Sannan sai a tallafi na uku, mun sami shinkafa 'yar kamfani 50 kg buhu 15, gero shi ma buhu 15 ta hannun mai girma dagaci wadda Alhaji Isa Gerawa ya bayar. Sannan sai na ƙarshe, wadda yau kwana 3 kenan mai gari, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, ya kira mu ya ce ga wani bawan Allah shi ma ya kawo rabin buhun gero, ya ce a ba marayu. Sannan sai a yanzu nan lokacin da muke gabatar da wannan taro, sai wani bawan Allah shi ma ya kawo yadi 10, shi ma ya ce a ba marayu. To wannan shine tallafin da muka samu. Aka tunatar da ni, na ɗan yi tuntuɓen harshe. Daga cikin gudunmawar da muka samu, abu na biyar shine akwai ganyen shayi da aka samu daga wani bawan Allah, shi ma ya kawo shi a ba marayu domin su sha shayi, murya su ta ƙara zaƙi insha Allah, paket guda 20. To wannan shine abin da aka samu na gudunmawa. Sannan akwai dawa buhu 2 ita ma da muka samu duk a matsayin gudunmawa. Sannan sai yadda aka kashe kuɗi domin samun wadataccen abin da za a ba su, waɗancan dawa buhu 2 da gero buhu 15 da shinkafa buhu 15 ba za ta yi mana yadda muke so ba. Ƙarshe kwamiti muka zartar muka sayo shinkafa 'yar kura buhu 9, shinkafa 'yar kura buhu 9, kwano 40 40, akan ₦1,035,000, inda kowanne buhu kuɗinsa ya kama ₦115,000. Kuɗin shinkafa 'yar kura buhu 9, 1,035,000. Sai yadi da aka ƙaro leda 13 domin sama wa su marayun maza su 170 kowanne kayan sallah akan ₦70,000. Sannan sai taliya IRS an so katan 17, kowanne akan ₦13,200, da ₦200, inda kuɗin jimilla na taliya kenan ya kama ₦224,000. Sai kuɗin ɗinki, inda kuɗin ɗinki ya kama ₦170,000, tunda yaran su 170 ne, kuma kowanne set ɗaya za a yi shi akan ₦1,000. To wannan shine yadda aka kashe wani ɓangare na wannan kuɗi. Inda yanzu abin da ya rage mana a cikin asusu bayan kashe wannan kuɗaɗe, a yanzu haka muna da ₦1,052,655. ₦1,052,655 shi ne abin da yake a cikin asusun marayu mai albarka insha Allah. Saboda haka abin da kowanne maraya zai samu a wannan rabo yanzu da za a baku insha Allah shine kowanne daga cikin marayunmu, ba mace ba namiji, su 347, 'yan shekara 12 zuwa ƙasa, kowanne Zai samu shinkafa 'yar kura CP mai kyau ba tsinta kwano ɗaya. Akwai normal shinkafa 'yar kamfani rabin kwano. Akwai broken rice wanda za a iya tuwo, za a iya yin dambu, za a iya dafa a ci, to ita ma akwai rabin kwano. Sannan akwai gero kwano ɗaya. Sannan akwai taliya ƙwaya ɗaya. To wannan shine abin da kowanne daga cikin marayu su 347 insha Allah zai samu. Kuma ina kira ga su wakilan marayu da suka zo, iyaye mata, iya kuɗinka ne iya shagalinka. Kar ki ga wata ta ɗau ƙaton buhu ki ce ki an baki ƙaramin buhu. A'a, Allah ya kaddara ta fi yawan marayun ne. Idan naki ɗaya ne, to ka san mutum ɗaya za a baki. Idan nata biyar ne, to ka san mutum biyar za a bata. To wannan shine abin da nake ciki dangane da abin da muka samu da kuma abin da muka kashe da abin da muke da shi a cikin asusu da kuma abin da insha Allah kowanne daga cikin ƴan uwan marayu zai samu. Muna fata Allah ya karɓi wannan aiki namu ya sa mana a mizani. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Duk wanda ya bada gudunmawa ta kowace hanya, walau da aljihunsa, da lokacinsa, da shawararsa, da duk wata hanya da ya bada gudunmawa, muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Inda ya bayyana mana irin kuɗaɗen da aka samu da kuma hanyoyin da aka bi wajen kashe su da kuma abin da ya rage wa kwamiti wanda zai ci gaba da aiwatar da waɗannan aikace-aikace. Allah ya saka da alkhairi. To yanzu muna kusa da gaba ta ƙarshe. Jawabai biyu ne suka rage mana, jawabin mai girma dagaci da kuma na babban limamin masallacin Juma'a. Babban limamin masallacin Juma'a zai yi mana nasiha. Waɗannan abubuwa da za a bayar ba na kowa ba ne, na marayun nan ne. Wasu marayun nan a hannun iyayensu, wasu marayun nan a hannun riƙo. Na tabbatar malam zai gaya mana abubuwan da ya kamata mu yi da waɗannan kayayyaki da za a ba mu domin mu kuɓutar da kanmu daga ƙunan wuta. Ina amfani da wannan dama in gayyaci babban limamin masallacin Juma'a na Tokarawa domin ya gabatar da wannan nasiha ga mahalarta wannan taro.
Gabatar da ban girma ga malam dagaci na da masu sauran jama'a da muka haɗu wannan guri, Allah ya sa albarka. Saboda daɗin al'amarin ya wuce duk yanda ake zato. Da farko, irin yadda waɗannan bayan Allah suka daure suka kula da wannan aiki. Idan ka yi tsarin, kai ka ce tsarin gwamnati. An yi matuƙar ƙoƙari, an yi ƙwazo, kuma an kauce hanyar duk da Iblis zai yi insha Allah. Ba na ba za mu ce muku yadda Allah saka da alheri. Saboda ina alfahari da wannan ƙungiya ta marayu ta Tokarawa, ba ma a Tokarawa ba, duk ma Najeriya ta kai ƙungiyar da za a yaba mata, saboda Allah ya haɗa mutanen kirki a ciki, kuma Allah ya haɗa kawunansu. In su ne da ƙarfinsu, Allah yana taimaka musu. To insha Allah nan gaba Allah ne ya san iya abin da za a samu. Muna yi muku godiya. Su kuma waɗanda waɗannan yara suke a ƙarƙashinsu, ku kula, ku dubi Allah. Daidai da ƙwaya ɗaya ta shinkafa da ganganci da sanin ki ta wata hanya ba ta ainihin inda aka ce abu ba, to ki san yadda za ki da kabarin ki, don Allah ba zai barke ba. Cin dukiyar maraya zalunci, bayan da za a yi da baki mutum ya kwanta a kabari lafiya. Abin da zan tofa kalma ɗaya wurin ta wa'azi ita ce, a zamanin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama yake raye, tafiya ta kama shi da sahabbai. Wannan tafiya sai lokaci ya yi na a samu abin da za a ci a ci. Aka yanka ɗan akuya. To ga ruwa ya faru ga gari dan shi, wato masabi wanda za mu gane shi da a sa ya auduga a saba wuta da tashi. Duk wanda suke da irin wannan suka yi suka yi abu ya gagara. Manzo Allah sallama ya sa Bilal yi kuwa Wane ne a ƙarƙashinsa yake da maraya yana taimaka masa? Sai wani ɗaga hannu da yake zo nan. Da ya zo sai ya ce, yayi mayafinka, yayi. Sai ya ɗauki wannan audugar ta saɓawa ya ƙasa masa haka a jika, sai wuta ta tashi. Da wata tashi aka je aka yi abin da za a ci, wannan mutum bai ma iya cin abin ba. Yaya wuta ta tashi daga jikinsa? Bayan an gama sai ya ce, ya Rasulullah sallama, na ga wuta ta tashi a jikina. Ya ce, ah, ba ka ce da maraya a ƙarƙashin ka ba kana renansa? Sai ya ce, eh, to wataƙila ka cuce ni. Ce, a komai da komai ina yi masa. Ina yi, ba na ma taɓa dukiyarsa, in ma abinci zai ci da kuɗi na zan sayo masa wani sa'in. Amma wata rana ya ci abinci ya rage ‘yan loma ɗaya, sai na ɗauka na katse ta na cinye. Manzo Allah sallama ya ce, to akan wannan ne. To ya zaki da wannan tsari idan ka cinye wa yaro shinkafa ba ki dafa kin bashi ba? Ya zaki da wannan tsari kika cinye ma gero? Ya zaki da wannan tsari kika cinye masa dawa? To wajibi ne ku kula a ji tsoron Allah. Kuma Ubangiji yana duban duniya duba irin nasa na jalala. Yana duba gidan da duk maraya yake ake taimaka masa ya saukar da albarka a gidan. Yana duba gidan da maraya yake ake kuntata masa ya saukar da bala'i a gidan, Allah ya kiyaye. Saboda haka babban abin kula da za ku yi, ku daure da zuciyarku da sheɗan, abin da aka ce ku yi, ku yi, ku a'a, kun karɓa naku ne, amma amana ce. ‘Ya'yanki ne, marayu ne, ina ubansu ba. To ki kula da su fiye da yadda za ki kula da kanki, abin da ake so kenan. Saboda haka ba tsawaita zan ba, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka. Kuma ina daɗa jan hankalin ku waɗannan masu marayu, Allah ya ba ku wata dama da za ku samu alheri, ku samu albarka. Kuma idan kuka ƙi ta, to za ku gamu da haɗari, Allah ya kiyaye. Ba a zaluntar maraya, ba a cutarsa, ba a cin zalunsa, ba a yi ma munafuci, ba a cinye kayansa ba tare da sani ba. Kuma wani yana ƙarami uban ya mutu, wani ma yana ciki bayan uban aka haife shi. Kuma kowanne mai rai, kowanne mutum zai tausaya wani. Dukan mu nan ba mamaki sai ga an ɗau baɗi yanzu daga cikinmu wasu ‘ya'yansu su ma sun faɗo wannan harka. Ba wuya gurin Allah. To Allah ya mana muwafaqa, Allah ya mana jagora, sannan marayu Allah ya muku albarka, kuma Allah ka ba mu albarkar su, albarkar manzon Allah da Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Juma'a na Tokarawa ya gabatar a daidai wannan lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Jawabin mai girma dagacin Tokarawa Malam Ismail Usman a daidai wannan lokaci, mai girma dagaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Mai girma babanmu, babban limamin masallacin Juma'a, manya-manyan malamanmu, yan uwa masu unguwanni, manyan baƙi, yan kwamiti masu kula da al'amuran marayu, ɗan masani, wali a jiya, iyayen marayu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya kawo mu wannan rana, ya kawo mu wannan lokaci wanda aka taru a nan domin a rabawa marayun Tokarawa tallafi wanda 'yan uwa suka ba da gudunmawa a taro da aka yi na sati 2 zuwa 3 baya kenan yanzu, wanda al'umma suka haɗu suka ba da tallafi domin a tallafa muku, a ba ku gudunmawa wacce za ta rage muku raɗaɗi a wannan wata mai albarka, wanda za a samu wata gudunmawa wacce za a kai maka. Muna godiya ga Allah da ya azurta mu da bayin Allah waɗanda suke jin ƙan marayu, suke taimaka musu, suka ba da gudunmawa ta hannun wannan ƙungiya domin a ga an tallafa muku. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada, Allah kuma ya ƙara arziki.
Magabatansu Allah ya musu rahama, ya musu gafara, da mu da su baki ɗaya. Muna kira ga iyayen marayu da su zage dantse ƙwarai da gaske wajen kula da wannan marayu, bisa cewar amana ce Allah ya ba ku. Allah ya ɗauke iyayensu ya bar su a hannunku domin ku kula da su, ku ba su tarbiyya. Amana ce gare ku ku ga cewar yaran nan an sa su a makaranta ta addini da ta zamani, an kuma kula da zuwansu makarantun nan da kuma kyautatawa gare su. Muna kira a gare ku da duk yaron da baya makaranta a gabatar da shi ga wannan ƙungiya, a faɗi dalilin da ya sa baya zuwa makaranta, wannan ƙungiya za ta sa shi a makaranta. Ko kuma yaron da ya fara makaranta ya daina, to haƙƙi ne a kan ku ku gabatar da shi ga wannan kwamiti domin ya ga abin da ya dace a kai. Wannan kwamiti ba ya da wani aiki wanda ya wuce ya ga cewar dukkan marayu sun samu kulawar da ya dace, sun samu kuma dukkan wani sakamako wanda ƙungiya za ta bayar a gare su. Muna ƙara godiya ga wannan ƙungiya bisa ƙoƙarinta da jajircewa tsawon shekara guda daga tana ta shirye-shirye ganin yadda za a yi a samu wannan taro, a samu kuma abin da za a raba ga al'umma domin rage raɗaɗi. Muna kira ga sauran al'umma da su ci gaba da tallafawa irin wannan ƙungiyoyi, su ci gaba da ba da gudunmawa domin tallafawa 'yan uwan marayu. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada, Allah kuma ya ji magabatanmu, Allah ya sa su na aljanna. Bayan Allah waɗanda suka yi hidima, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara arziki. Wannan gari Allah ya ƙara mana ɗaukaka, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana ci gaba mai amfani. Allah ya taimake musulmi da musulunci, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu ƙaddamar da rabon waɗannan kaya wanda aƙalla za mu ga ba da samfur na waɗannan kaya ga mutum uku marayu, sannan su ma kayan abinci za mu raba ga iyaye mutum uku. Waɗannan yaran da suke tsaye. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To, bismillah. To masha Allah, liman a zauna, Allah ya saka da alkhairi. Zan gayyaci mai Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda bayanai suka gabata, duk wanda kuka ga an ba da kayan sama da haka, za ku ga kayayyakin su ne suka fi yawa. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah. To Allah ya saka da alkhairi. Na gaba. Na gaba. Waye na gaba? Nan za ki zo.
Ya duba ku ya ga wayan da kuke mulki in yadda da wayo kun ta bani da wayo.
Wani irin godiya za ki ga wannan kwamiti na tallafawa marayu na Tokarawa?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan kwamiti na ɓangaren iyayen marayu da suke tallafawa marayunmu da abinci, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya taimake su, Allah ya dafa musu, Allah ya sa su ɗauka a gidan aljannar Firdausi. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. An tallafe mu, an ba wa yaranmu, an ba su ilimi, an ba su abinci, an sa su a tarbiyyar rayuwa mai inganci, to muna godiya da sa albarka. Allah ya saka da alkhairi.
Wani irin godiya za ki ga wannan kwamiti na tallafawa marayu?
Assalamu alaikum. Mun yi godiya sosai. Wannan suna taimaka mana kullum, tun shekara suna taimaka mana. Za su ba mu abinci da kayan yara, ga uniform, ga littafi, komai da komai suna taimaka mana da shi. Allah ya taimaka musu, Allah ya kara buɗe musu, Allah ya sa su zama babba sosai, Allah ya kara musu lafiya.